Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Daren Aure Na kashi na 18.
Talatu ranta ya ɓaci matuƙa da ta ji cewa Salis ɗin jikinsa ya ƙara tsananta. Baya faɗar sunan kowa sai na Nihal, kuma labarin da ya ƙara girgiza ta shine da ta ji cewar Mama ta je bikon Nihal. A ranar sai da Talatu ta zama kamar mahaukaciya, gaba ɗaya ta gigita mutanen gidan. Sai kulle ta aka yi a ɗaki ta gama zage-zagenta da buge-buge. Don inna ta yi tunanin ma haukacewa ta yi, don cewa ta yi ‘'yan uwan Talatin su kira motar asibiti don su tafi da ita. Deli ƙanwar Talatu ce ta ce mata lafiyar ta ƙalau, kawai zafin kishi ne inna. Sai da ta yi kusan kwanaki 2 a ɗakin ba a buɗe ta ba, sai da inna ta tabbatar da cewa Talatu ba haukacewa ta yi ba, sannan ta yarda aka buɗe ta. Ɓangaren Hajiya Asiya ta zama cikakkiyar 'yar ƙungiyar matsafa. Ko kaɗan tsoron da take ji na shan jini da kuma yanka jarirai yanzu ya fita daga ranta. Ta zama cikakkiyar mara imani, don wata rana ita take yanka musu jarirai su sha jininsu. Kuɗi kam Hajiya Asiya yanzu ta same su, don kullum cikin ƙara samun kuɗaɗe take yi. Yau Hajiya Suhaima aka cewa ta kawo mahaifiyarta domin suna buƙatar su sha jininta. Babu musu Hajiya Suhaima ta amince, a daren rana ta kawo mahaifiyarta, kuma ita da kanta ta yanka ta suka sha jininta. A ranar wannan saurayin da na lura cewa shine shugabansu ya naɗa Hajiya Suhaima a wakiliyarsa, domin kuwa ta yi abin da ya kamata ya yaba mata. Kwana suka yi suna tsaface-tsafacensu sai da gari ya waye, sannan kowa ya fito ya kama hanyar gidansa. Hajiya Asiya tana shiga motarta ta ja da gudu ta bar gurin. Abin Hajiya Suhaima ya yi matuƙar ba ta mamaki, don kuwa ta san irin yadda Hajiya Suhaima da mahaifiyarta suke matuƙar son junansu, kuma mahaifiyarta tana yi mata duk abin da take so, kwata-kwata ba ta son ɓacin ranta, amma a ce ta yanka ta da hannunta kuma ba tare da ta nuna damuwarta ba. Da wannan tunanin ta ƙarasa gida, tana shiga bata tarar da kowa a falon ba, don haka ta huce ɗakinta. Alhaji Mansur ta gani zaune a bakin gadon ɗakin ya ƙura wa ƙofar shigowa ido. Ko da suka haɗa ido ta kawar da kanta gefe, Alhaji Mansur ya ƙaraso har inda take, fuskarsa a murtuke kamar wanda bai taɓa yin murmushi ba. Daga ina kike? Ƙoƙarin ture shi take ta wuce, amma ya riƙe ta cikin tsawa yake cewa, ba tambayar ki nake yi ba. Kuka ta fashe masa da shi tare da cewa, menene amfanin amsa maka tambayarka bayan baka damu da ni ba, ka fi damuwa da wannan shegiyar matar taka, ka fifita ta fiye da ni, kullum kana ikirarin kana sona, to wannan shine soyayyar da kake yi min? Asiya, ko me nake yi miki a yanzu ke kika jawo wa kanki, kin ɓata min tarbiyyar yara, kin lalata musu rayuwarsu, kuma uwa uba baki ɗauke ni a matsayin mijinki ba, tunda har zaki iya saka ƙafa ki fita har ki je wani gurin ki kwana baki faɗa min ba. Kai ni na fuskanci ma kwanan nan ba kya kwanan gida, ina kike zuwa? Kukanta ya tsananta, domin ko ta san haka shi zai saka Alhaji Mansur ya rabu da ita da tambayoyin da yake mata da ba ta da amsar da za ta bashi. Don ta san a duniya babu abin da ya tsana irin ya ga matarsa tana kuka. Ganin irin kukan da take yi ne ya sa Alhaji Mansur ya rabu da ita ya fita daga ɗakin, zuciyarsa cike da tambayoyi akan Hajiya Asiya. Don kuwa ya ɗauki alkawarin sai ya binciko abin da Asiya take ɓoyewa, domin kuwa zuciyarsa ta fara zarginta. Ɓangaren Safwan, Hafsa da Safuna zaune suke a farfajiyar gidan suna hira ta masoya. Hafsa ta kalli Safwan ta ce, ruhina, ta yi maganar cike da tsokanarsa. Zaro ido ya yi tare da cewa, lallai na ga alamar so kike ruhina ta zane ki. Kin satar mata suna. Dariya ta yi sosai sannan ta ce, a'a fa, Allah ya huci zuciyar ruhin ruhi. Shi ma dariyar ya yi sannan ya ce, wow, haka ne kan, faɗi ki ƙara faɗi. Ke kuma zuciyata ba, a'a ni ma ruhinka ce, na bar wa anti Safuna nawa nima, na san za ta bar min nata. Ta yi maganar cike da shagwaɓa. Haka ne kam, Safwan ya faɗa tare da ci gaba da kallonta. Suka ci gaba da yin hirarsu sai wajen ƙarfe 4 na yamma ya bar gidansa Hafsa ya nufi gidansa. Da sallama ya shiga falon, amma abin da ya bashi mamaki bai ga Safuna ba. Domin ya saba yana shigowa da ita yake fara cin karo, za ta rungume shi ta yi masa sannu da zuwa.
Ɗakinta ya shiga ya tarar da ita ta kafa kanta a kan gwiwoyinta, sai shashshekar kukanta kake ji yana tashi. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita yana cewa, "Subhanallahi ruhina, me ya faru? Baki da lafiya ne?" Ya yi maganar yana ɗago mata kanta, kallonsa take, shi ma ita yake kallo. Cikin muryar kuka ta ce, "Lafiya ƙalau nake." "To me yasa ki kuka?" "Ba komai," Safuna ta yi maganar tare da fashewa da sabon kuka. Hankalin Safuwan ya gama tashi, ya jawo Safuna gaba ɗayanta zuwa jikinsa, yana kissing ɗinta har sai da ta yi shiru, sannan ya ci gaba da tambayarta, "Menene ruhina?" "Ba komai ruhina," ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. "Ban kai matsayin da zan san damuwarki ba, wato baki ɗauke ni a matsayin wanda za ki dinga faɗa damuwarki ba ko?" "A'a, ba haka ba ne, ruhina, kai ɗin kana da matuƙar muhimmanci a wajena. To faɗa mini, menene damuwarki?" Ɗagowa ta yi tana kallonsa ta ce, "Ruhina, da gaske gobe za a saka ranar aurenka?" Ta yi maganar hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Shiru yayi yana kallonta na tsawon mintuna, sannan ya ce, "Haka ne." Hawayen da suke ƙoƙarin zubowa tana mayar da su suka samu damar silalowa zuwa kan kuncinta. Hannunsa ya sa yana goge mata hawayen fuskarta da suke nuna tsantsar damuwa, amma haka ya shiga ɓoye damuwarsa yana murmushi ya ce, "Ruhina, saboda haka shine kike yi min asarar hawayenki? To ba na son na ƙara ganin wannan kyakkyawar fuskar tana kuka, saboda tana da matuƙar tsada da muhimmanci a gurina. Kin san ko da na auri Hafsa ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Kar ki manta ba, ke ce ruhina." Haka dai Safuwan ya yi ta tsara mata kalamai har ya samu ta sauko ta daina kuka. Hirar soyayya suka shiga yi da nuna wa junansu irin yadda suka damu da juna. Ɓangaren Tima da Jabir, "Darling, darling, darling." Jabir ya shigo ɗakin yana zuba wa Tima kira. Tima kuwa tana jinsa ta yi banza da shi, sai ma tsaki da ta ja ta koma kan gado ta yi kamar wacce take yin bacci. Jabir kuwa ya ga sanda Tima ta kwanta, don haka ya nufi kan gadon gadan gadan yana yin wani shi'umin murmushi. Kwantawa ya kusa da ita tare da janta jikinsa. Da sauri ta tashi tana zabga masa harara. Sauka ta yi daga kan gadon ta nufi kujerun ɗakin. Ta zauna, biyo ta yi ya zauna kusa da ita. "Darling, wai me na yi miki ne? Wallahi ina son ki sosai, sweetheart." "To Jabir, na ji kuma na gode, amma don Allah ka ƙyale ni, ba na son ka ne." Duk da cewa ya ji haushin kalamanta, amma kuma ya zamar masa dole ya kwantar da kansa ya samu abin da yake so gurin Tima. "To na ji darling, ba kya sona, kuma na san duk abin da kika yi min zuciyata ce ta jawo min, tunda ta kasa daina son ki." Yana gama faɗar haka ya tashi ya fita daga ɗakin. Tima ta bi bayansa da kallo, sai kuma ta ji bata ji daɗin abin da ta yi masa ba. Zuciyarta ta karye, ji take kamar ta bisa ta ce masa ta haƙura kuma tana son shi. Amma kuma ta san Jabir farin sani, ta ya za ta yarda cewa ba yaudarar ta zai yi ba? Kuma da gaske yana son ta, dole sai ta tabbatar da cewa yana son ta ba yaudarar ta zai yi ba, sannan za ta yarda da shi. Da wannan tunanin ta tattara ta koma kan gado. Ba a fi minti ɗaya da kwanciyarta ba wani irin bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Abba da Anti Murja, tun da ya fito daga ɗakin Hajiya Asiya ya shiga ɗakin Anti Murja. Kwance ya tarar da ita tana karatun littafi, tana ganinsa ta ajiye littafin ta tashi ta zauna tana kallonsa. Fuskarsa ta nuna mata cewa yana cikin damuwa. Don haka ita ma lokaci ɗaya ta shiga tsananin damuwa. Zama ya yi kusa da ita tare da zabga tagumi, hannu ta saka ta cire masa tagumi tare da girgiza masa kai alamar a'a. Sannan ta ce, "Yaya, hankalina ya tashi, zuciyata ta shiga tsananin damuwa saboda sarkin da yake mulkarta yana cikin damuwa. Shin ya zan yi da raina?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "To matata, ki kwantar da hankalinki. Ina cikin ƙoshin lafiya, kawai dai lamarin Asiya ne yake bani tsoro. Kullum abinta ci gaba yake yi, kwata-kwata ba ta bani matsayina na mijinta." Ajiyar zuciya Anti Murja ta yi sannan ta ce, "Addu'a ya kamata mu dinga yi mata. Insha Allahu wata rana za ta fahimci cewa kuskure take aikata. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa za ta gyara duk kuskurenta, kaji, don Allah kar ka saka wannan a ranka. Wani irin farin ciki ne ya kama sa, tabbas yana matuƙar alfahari da Murjanatu. Domin kuwa duk sanda ta gan shi cikin damuwa hankalinta baya kwanciya har sai ta gan shi yana cikin farin ciki. "Allah ya yi miki albarka matata." "Amin mijina," ta faɗa tare da sakar masa wani murmushi. Daga nan suka koma kan gado suka faɗa duniyar soyayya. Ɓangaren Salis, mama hankalinta ya tashi matuƙar tashi tun ranar da ta je gidan Hajiya Mama take ta faman jiran ganin Nihal. Amma gashi yau sati 2 babu Nihal, babu alamarta.
Salis kuwa jikin nashi kullum ƙara tsananta yake, ya yi baƙi ya rame sosai. Baffa mahaifin Salis ne ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Da sauri mama ta ƙarasa gurin shi tare da fashewa da kuka tana cewa, "Malam, ka taimaka min, ka je ka dawo masa da matarsa, kar ya mutu don Allah, ba ni da wani ɗa, shi kaɗai ne gare ni, ina matuƙar son shi sosai, don Allah ka taimaka min malam." Mama ta ƙarasa maganar tare da haɗe hannuwanta guri ɗaya alamun roƙo. Murmushi Baffai sannan ya ce, "Sai yanzu kenan kika sauko, kin ga yaron ki yana ƙoƙarin mutuwa ko? To ba da ni ba, wannan abun kunyar gwanda. Don Allah malam kar ka min haka, ka taimaka min, wallahi sharrin shaiɗan ne. Da kuma matarsa Talatu da ta zo ta faɗa min ƙarya da gaskiya a kan Nihal, ni kuma na zauna a kai, amma yanzu na gane gaskiya, wallahi ba zan sake ba." Mama ta katse Baffa da maganar da yake sanyi. Baffa ya ji tausayinta matuƙa, don haka ya kalle ta sosai sannan ya ce, "Zan je na ba da haƙuri, kuma zan yi ƙoƙari na ga na dawo da Nihal ƙafata ƙafarta, amma sai kin yi min alƙawarin duk wanda ya sake kawo miki wata magana akan Nihal kar ki ji ta, kuma ki yi masa kaca-kaca. Wallahi na yi alƙawarin zan toshe kunnuwana daga jin maganganun Talatu akan Nihal." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "To shi kenan, zan je na dawo da ita zuwa gobe." "Allah ya kai mu," mama ta faɗa cike da farin ciki. "Amin ya rabbil alamin," Baffa ya faɗa sannan ya miƙe saboda jin kiran sallar da ya yi, ya ce, "Bari na je na yi sallah." "To a dawo lafiya," mama ta faɗa. Baffa ya fita da sauri ya nufi masallaci. Ɓangaren Aliyu kwance yake akan tafkeken gadon da ke ɗakin nasa, idanuwansa suna kallon saman ɗakin, gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa suna kan Khadijatullahi. Wani irin abu yake ji duk sanda ya ɗora idanuwansa a kanta. Ko da a ce yana cikin baƙin ciki ne, idan ya ɗora idanuwansa a kanta sai ya ji wani irin farin ciki yana ratsa zuciyarsa. Idan kuwa ya wuni bai ganta ba, baya taɓa samun nutsuwa har sai ya dawo ya yi arba da kyakkyawar fuskarta. A hankali ya furta, "Dijata," tare da sakin wani irin murmushi wanda yake nuna tsantsar farin cikin da yake ciki. "Wai daman ashe haka so yake? Ban taɓa tunanin haka so yake da daɗi ba sai da na faɗa sanki, wanda ni kaina ban san lokacin da na faɗa cikin kogin soyayyarki ba, sai ganina ne a cikinsa, Dijata." Ya yi maganar a fili tare da juyawa da jikinsa. "Dijata, na san cewa kin tsani maza sosai, amma insha Allahu ni zan cire miki wannan tsanar da kika yi wa maza. Zan tabbatar na sa kin fahimci cewa ba duka maza ne suke da hali irin na Jabir ba. Ina son ki bebi na." Khadijatullahi ta sauko daga igiyar muguwar ƙiyayyar da take yi wa Affan har tana jin son yaron a cikin zuciyarta. Amatullahi kullum Affan yana gurinta, ba ta ba wa Khadijatullahi shi har sai idan yana kuka alamar yana jin yunwa. Tana gama shayar da shi za ta karɓe shi ta yi ta lallaɓa yaron kamar wani ƙwai. Affan ya fi sabawa da Amatullahi akan Khadijatullahi. Nihal da Shahida kuwa ba a magana, don kuwa kullum tare suke kwana da shi suna jin ɗuminsa. Ko kuka suka ga yana yi hankalinsu ya tashi har sai sun ga ya daina. Zaune suke a tsakar gida kamar yadda suka saba, kullum da yamma za su shimfiɗa tabarma su yi ta hirarsu ta duniya. Aliyu ne ya fito daga ɗakinsa sanye yake cikin wani yadi tsadadde brown, ya yi kyau sosai. Tafiya yake a hankali kamar wani mai sanda har ya ƙaraso inda suke, ya tsuguna har ƙasa yana gaisar da Hajiya Mama. "Ina yini Hajiya?" "Lafiya alhamdulillah," Hajiya Mama ta faɗa tana sakar masa murmushi. Guri ya samu ya zauna yana satar kallon Khadijatullahi wacce tun zuwansa ta haɗe fuska kamar wacce bata taɓa yin dariya ba. Nihal ta kalli Aliyu tana murmushi ta ce, "Yaya Haidar, wai kwana biyun nan naga kana ɗaukar wanka da yamma, ko dai an samo mana anti ne?" Harara ya wurga mata sannan cikin muryarsa mai jan hankali ya ce, "To ke kuma uwar 'yan sa ido, me ruwanki da ni, ko kuma so kike ki ganni kace kace kamar wata ke?" Zaro ido Nihal ta tare da dafa ƙirji kamar wacce ta yi gamo ta ce, "Na shiga uku, yaya Haidar, ni ce 'yar sa ido kuma ƙazama?" Ta yi maganar cikin muryar shagwaɓa. Shahida ta ce, "Ai Odahab, wallahi yaya Aliyu Haidar ya faɗa mai zurfin, baki ga kwana biyun nan ba sai ki ga yana ta wani smiling shi kaɗai." Dariya suka yi gaba ɗayansu amma banda Khadijatullahi wacce har lokacin fuskarta babu alamar murmushi. "Au, har da ke ko darling sister?" Aliyu ya yi maganar tare da satar kallon Khadijatullahi. "Eh mana yaya Aliyu Haidar, ai ina kula da kai sosai, yanzu faɗa mana wannan wace mai sa'a ce ta yi sa'a sace zuciyar yayanmu, zuciyar da take da matuƙar tsada. ‘Yan mata da yawa suna son su ga cewa wannan kyakkyawar zuciyar ta so su." Shahida kenan. Kai ku taya na addu'a kun ji?
Don ina tsananin buƙatar haka a halin da nake ciki yanzu. Nihal ta kalli Aliyu sosai, ta fuskanci yana cikin tsananin damuwa. To yaya, Allah Ubangiji ya fitar da kai. Nihal ta faɗa ta ci gaba da kallon ɗan uwan nata. Shahida ta ce, amin ya rabbi. Amatullahi da ta fuskanci inda maganar Aliyu ta dosa, don ta fahimci cewa Aliyu yana tsananin son Khadijatullahi saboda irin yadda yake nuna kulawarsa a kanta da kuma yadda yake sadaukar da abubuwa da yawa a kanta, amma kuma tana tausaya masa saboda ta san cewa Khadijatullahi ba lallai ta yarda da son shi ba. Kuma ko da za ta yarda, gaskiya sai an kai ruwa rana. Ya Aliyu, Allah ya fitar da kai, ya ɗora ka akan wacce kake so, ta yi maka son da baka taɓa tunani ba, ta soka da dukkanin zuciyarta. Murmushin jin daɗin addu'ar da Amatullahi ta yi masa yi, sannan ya ce, amin, Allah ya sa sista, na gode sosai. Amin suka amsa gaba ɗayansu. Hajiya Mama tana gefe tana jin su, ita dai bata ce musu komai ba, don kuwa ita ma ta fahimci cewar Aliyu yana son Khadijatullahi. Ta ji daɗi sosai, amma kuma ta wani ɓangaren na zuciyarta tana tausayawa Aliyu saboda Khadijatullahi ba lallai ta so shi ba. Ta tsani maza, bayan haka kuma ta tsani Jabir, wanda hakan ya shafi Aliyu, shi ma ta tsane shi. Aliyu ya tashi, daman ya zo ne ya ga Khadijatullahi. Ya kalli Hajiya Mama tare da cewa, Hajiya, zan je gidan Musaddiq. Ba zan daɗe ba, zan dawo. To a dawo lafiya, Aliyu ya ce, Allah ya sa. Sannan ya fita daga gidan, motarsa ya shiga ya ɗauki hanyarsa zuwa gidan abokinsa Musaddiq. Hajiya Mama suka ci gaba da yin hirarsu har sai da aka kira sallar magariba, sannan suka tashi kowannensu ya ɗauro alwala. Suka gabatar da sallar magariba, ko da suka gama suka yi addu'o'in da ake yi bayan an yi sallah, sannan suka ɗora hirarsu daga inda suka tsaya. Ɓangaren Tima da Jabir, sanye take da wata doguwar riga tana share ɗakin, rigar ta yi matuƙar kama ta sosai. Ji ta yi an buɗe ƙofar ɗakin, da sauri ta ɗago, suka haɗa ido da Jabir wanda yake tsaye a bakin ƙofar, ya haɗe hannuwansa a ƙirjinsa yana kallonta yana murmushi. A hankali kuma ya tako zuwa inda take. Love ɗita, sannan ki da aiki. Kallonsa ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, yauwa, sannan ka. Sannan ta ci gaba da yin sharar sai da ta gama share ɗakin gaba ɗaya, sannan ta zauna a kan kujera ta kunna TV. Tashar Arewa 24 ta kai ta tara ana yin episode ɗin Ƙaddarar Rayuwa. Wani irin murmushi ta yi don tana bala'in son fim ɗin. Jabir yana kallonta don yana tsaye a gurin da ta wuce ta bar shi ya ƙi motsawa. Sai da aka gama episode ɗin ta juya don ta ga inda Jabir ɗin ya yi, don ta ga yau bai takura mata ba. Don ta yi tunanin ma ko ya fita daga ɗakin ne, mamaki ya kama ta ganin shi a tsaye kamar wani soja a gurin da ta huce shi, kuma idanuwansa yana kanta. Abin har ya so ya bata dariya, amma ta shanye tare da cewa, menene kai tsaye, ko dai soja ka dawo ne ban sani ba. Zuwa ya zauna kusa da ita, ba dole na zama sojan ƙarfi da yaji ba, ɗita tana fushi da ni, kuma na rasa yadda zan yi na sa ta fahimci cewa ina son ta, amma ita ta fifita kallon fim fiye da mijinta. Murmushi ta yi sannan ta ce, Jabir kenan, yaudararka ba wacce ban sani ba, kai kanka ka sani, na san ka sosai fiye da yadda baka tunani. Na san wannan nacin da kake min akwai buƙatar da kake so ka cimma, don haka wallahi ba zan taɓa yarda da kai ba. Wata iriyar muguwar ajiyar zuciya ya sauke, tabbas shi kansa ya san Tima ta san halinsa sosai, kuma ya san dole sai ya samu wannan ƙalubalen wajen shawo kanta, amma kuma dole sai ya tabbatar ya sa ta yarda da cewa yana son ta, don ya samu buƙatarsa a gurinta. Tima, na san cewa ba za ki taɓa yarda da ni ba saboda irin abubuwan da na yi miki, amma don Allah ina so ki bani dama. Zan tabbatar miki da cewa ina son ki, ko kuma kana son jikina ko? Tima ta faɗa tana kallon sa ido cikin ido. Jabir ya rasa mai zai ce mata, kawai sai ya tashi ya fita. Wai shi dole ya nuna mata ya yi fushi. Ita kuma Tima ta baki ta yi sannan ta kwanta a kan kujera tana chat, haka har bacci ya kwashe ta. Ɓangaren Salis, washe gari kamar yadda yi wa mama alkawari, da misalin ƙarfe 2 na yamma bayan ya yi sallar azahar ya nufi gidan Alhaji Mansur. Yana isa mai gadi ya yi masa iso, Alhaji Mansur ya ce wa mai gadin ya kai shi falon baƙi, gashi nan zuwa. Haka ya fita ya shiga da babba falon baƙi. Ba a fi minti ɗaya ba sai ga Alhaji Mansur ya shigo falon baƙinsa ɗauke da sallama. Da sauri Baffa ya tashi tsaye tare da amsa masa sallama. Ranka ya daɗe. Ɗaura fuska Alhaji Mansur ya yi tare da cewa, amma ka bani mamaki sosai. Ta ya za a yi kana zaune ina shigowa ka tashi tsaye? Raina ya yi matuƙar ɓaci sosai. Babba cikin girmamawa ya ce, Allah ya huci zuciyarka, insha Allahu zan kiyaye gaba. Murmushi Alhaji Mansur ya yi sannan ya ce, Allah ya sa za ka iya zama. Ya faɗa yana nuna masa kujera.
To masu sauraronmu, zan dakata a nan a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan littafin naku mai suna Daren Aure Na, wanda Nana M. Sha'aban ta wallafa, Awwal Asa nake karanta muku. A wannan tashar taku mai farin jini, wato Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana like tare da sharing. Muna godiya.